الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وأراد مصالحة بعض عدوه على ثلث تمر المدينة فاستشار الأنصار.
Na'am. A shugaba sallallahu alaihi wasallama ya nufi yin sulhu da shashin ainihin wato abokan gaba a bisa sulusi 1/3 na dabinan Madina. Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya shawara da mutanen Madina.
فلما أخبروه برأيهم رجع عنه.
Yayin da suka ba wa shugaba sallallahu alaihi wasallama labari da abin da suke gani, sai ya ce to a ɗauki abin da suka faɗa ɗin.
فمثل هذا وأشباهه من أمور الدنيا التي لا مدخل فيها لعلم ديانة ولا اعتقادها ولا تعليمها يجوز عليه فيها ما ذكرناه.
To misalin irin wannan da makamantansa na daga al'amuran duniya wanda ba mashigar ilimin addini a ciki, ko kuma ƙudurta wani ƙa'ida ta addini ko sanar da wata ƙa'ida ta addini, sai aka ce to zai iya yiwuwa abin da aka faɗa a baya ya iya yiwuwa, wanda duka waɗannan abubuwa ne masu wahala. Shi shugaba shi ne da da'ira ta fifiko, afdaliya tana gurin annabi. Allah ne ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. Wannan jama'a ta annabawa da kuke gani ya ku mutane, ba mukamin su ɗaya ba, wasu sun fi wasu mukami a ciki. Sai Allah ya ce zan ba da misali da mutum biyu. Sai ya ɗauki annabi Musa da shugabanmu. Sai ya ce minhum man kallama Allah, a ciki akwai wanda ya zance da Allah, shine annabi Musa. Allah ya ce wa kallama Allah Musa takalima. Sai ya ce wa rafa'a ba'dahum darajatin, wasu kuma ya daga darajar su ba iyaka, shine annabi Muhammad. Wa rafa'a ba'dahum, wasu daga ciki ko daga martaba su yayi darajatin, haka kurin ya ce darajoji kasana ba iyaka. To shi yasa zaka ga shugaba sallallahu alaihi wasallama a ko ina aka zo to shine limamin kowa akan komai, ya fi kowa ilimi. Ba ran da za a wayi gari a ce ga wani ya fi annabi ilimi, babu. Ba ran da za a wayi gari a ce ga wani matsayinsa ɗaya da manzo Allah a gurin ilimi, babu. To ba wani maganar a ce sai a ɓangaren addini amma banda duniya, a kan komai. Shine wa a'lamu khalqin lahi, duk halitta ba mai iliminsa, duk halitta ba mai iliminsa, sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka yanzu wannan magana da ake faɗa a ce waɗansu al'amura waɗanda suke al'amuran duniya ne zallarsu, ba mashigar ilimin addini, to ai addinu al-mu'amalatu, shi addini mu'amala ne. Yanzu ka shiga kasuwa ka je za ka yi mu'amala ciniki, duk shari'u sai da ya faɗi yadda za ka yi kalolin ciniki wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kar a yi su, haramun ne, bai'i kala kala. Ai mu'amalar duniya ce wannan, amma shari'u ya shiga yayi magana, tunda ɗan adam halitta ce wacce take ijtima'i ne, Shi ba zai rayu ba sai da mu'amala tsakanin ɗan uwansa da ɗan uwansa. To shari'ar annabi ba inda bata shiga ba. To saboda haka shi ko manzon Allah ya fi kowa sanin wannan abu. To saboda haka sai aka ce wai a nan gurin ta iya yiwuwa shugaba alaihi salatu wassalamu ya faɗi wani abu wanda wannan abin tun da na duniya ne ta iya yiwuwa ya faɗe shi ba daidai yadda ainihin haƙiƙaninsa yake ba. To saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallama Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanar da shi komai, duk wannan abubuwa ga baki ɗayansu shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa, yana da fifiko akan kowa. To
إذ ليس في هذا كله نقيصة ولا محطة.
Domin alƙali Iyad ya ce idan an ce shugaba sallallahu alaihi wasallama dan wani al'amari na duniya ya faɗe shi, aka zo aka ga kuma ba kaifiyar yadda abin yake ba ne, aka ce babu tawaya a cikin wannan, babu faɗuwar daraja a ciki.
وإنما هي أمور اعتيادية.
Al'amura ne na al'ada kawai.
يعرفها من جربها وجعلها همه وشغل نفسه بها.
Al'amura ne na al'ada wanda ije jarraba su shine zai san su, ya mai da hankalinsa 100% akan wannan abin, shi zai gano su. To malam yanzu ba haka ake nufi ba. Malam shugaba shine malamin halitta duka, ba wani jarrabawa. Wallahi tallahi shugaba ya fi kowa ilimi. Malam shine ya faɗa ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi badani ummihi 40 yawman nutfatan summa yakunu alaqatan misl zalika summa yakunu mudghatan, shi ma ya ce misl zalika, summa yursalu ilayhi almalaku. Nan ma lab ya je ya shiga wajen likitoci ya je suka yi bayani, ba sai da aka zo yanzu aka ɗauki ƙwayan maniyin ta shiga cikin mahaifar, sai da aka kwan 40 daidai ana shiga na 41 aka ga ya juya ya koma gudan jini. Kuma shi kuwa ina zaune a Madina ina bayanin komai da komai. Kafin a zo kan wannan karatun sai da aka shekara 1000, sannan aka zo aka duba sai aka gano yadda ifaɗa ba a taɓa saɓawa ba. To kurin sai kawai magana kililin dabino ce za ta zama muku da ƙafa? Haba mala. Ya ce idan ɗayanku kare isa baki a cikin abin shansa, ya yi lallage a ciki, ya zubar da wannan ruwan, idan ya zubar da shi ya wanke ƙwaryar da ainihin wato wankewa bakwai, ta ƙarshen ya sa ƙasa wanke wanke. Malam aka zo aka bi wannan magana ta sayyidul wujudi, aka ga manya-manyan cututtuka da suke bakin kare, adadin kalmar da ya faɗa guda bakwan nan su ne a bakin karen. Bayan an yi sakanin da kayan ɗauke-ɗauken hoto, aka gano ƙwayoyin halittar da shi ya faɗe su tun shekara 1000. Aka zo na ƙarshe da ba a sa ƙasar ba, duk wani kemikal da aka sa bai fitar da wannan cutar ta ƙarshe ba. Aka ce to wai me ya ce a sa ne? Ƙasa ya ce ya ɗiba a sa a wanke. Aka ɗebi ƙasar ana wankewa, aka ga 100% ba sauran ƙwayar cuta ko ɗaya. Wannan abin tsoro ne shugaban nan fa malam. In kana ganin kaman ka faɗa kuɗi da shi, ka yi haƙuri, ba haka ba ne. Eh, bai yi kama da kowa ba. Sallallahu alaihi wasallam. To maganar wani wai ya je ya jarraba, an auna, an gwaggwada, shi ba a wannan falayin yake ba. Shi yana zance ne bilisanil hadratil ilahiyyati. Eh, da harshen Allah yake magana. Sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallam.
Yana magana ne da ilimin Ubangiji malam. Allah ne ke ba shi komai. Duk gashi nan kullum sai an karanta haka. To ka gani.
والنبي صلى الله عليه وسلم مشحون القلب بمعرفة الربوبية.
Yanzu baka ga kwanan nan ana ta likitoci sai a fito ana maganar ka dinga cire takalminka kana tafiya akan ƙasa. An yi bincike a jami'o'in Amerika da Ingila da ina ne, idan ɗan adam yana tafiya akan ƙasa da tafin ƙafarsa ba da takalmi ba, zai samu lafiya a jikin ƙafarsa, ko ciwon kai ne yawa ka yi haka ko menene. Haba malam, baka bi tarihin manzo Allah ba? Baka san sayyidul wujudi ya koya wa mutane a yi tafiyar ba takalmin ba, sai da ma duniya ta kare sannan ku kuka zo gurin? Shi sai da ma duk tafiya ta tafi sannan sai yanzu kuka zo wai a America. Ina ce America? Ga sayyidul wujudi ana yin magana su. Cire takalmin sai tafiya a haka, ina koya wa halitta cewa ga fa yadda za a dinga yi. Duk wata kalan magani da ita ba faɗa a duniya har yau ba a samu zamani don ƙwarin kan zamani ya zo ya ce wannan maganin da shugaba ya nuna ba haka yake ba, a gyara shi. Ya ce a zo a yi masa ƙaho don ya koyar da halitta jikinsa da Allah yake rantsewa da shi babu a wani abu mara kyau a jiki, komai mai kyau ne. Amma sai ya ce a yi maƙaho, aka yi masa ƙaho, da aka yi masa ƙaho don ma a ƙara nuna lamarin abin, shi Abdullahi bin Zubair da aka ba shi, je ka zubar da jinin nan, ya je zai zuba ya ga ƙasa za ta buɗe bakinta ta shanye. Ya to na zuba miki na ga alama kamar shanyewa zaki, to ba za ki sha ba. Sai ilashe jinin gaba ɗaya, ilashe shi duk ɗigo ɗaya bai zuba a ƙasa ba. Ya zo ya ce ina ka zuba shi? Ya ce shanye shi na yi. Ya ce to ka shirya, ka yi shiri malam, ka ɗauki aiki a jikinka. To zamani yanzu da zamani ya zo, ko an ji zamani ya canja wannan ƙa'idar, yanzu yadda aka sake wato gyara harkar yin ƙaho a duniya, ai sai abin ya ɗore ma kai. To duk wani abu da in nuna cewa ai magani da shi, har yau ba a ci gyaransa ko na minti ɗaya ba. Sallallahu alaihi wasallam. Shi fa komai in dai kaga ba shi ne akan gaba ba, to kuskure aka yi. Wallahi tallahi kuskure aka yi. Shi shugaba shi ne gaba da kowa akan komai, kuma ba wata rana da za a ce wai a sassauta saboda wannan lamarin duniya ne don ya faɗi abu ba ta siga yadda yake ba, shi kenan ai dama ba don duniya aka aiko shi ba, shi ne shugaban duniya da lahira gaba ɗaya. Ba inda ya taɓa yin kuskure, bai taɓa ba. Eh, sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin kuskure ba, ma'asumi ne fi zahir wal baɗin. Allah ƙara masa tsira da aminci. To.
والنبي صلى الله عليه وسلم مشحون القلب بمعرفة الربوبية.
Shi shugaba sallallahu alaihi wasallama abin cikawa zuciya ne da ainihin wato sanin Allah.
ملآن الجوانه بعلوم الشريعة.
Kuma mai cikar zuciya ne da ilimin shari'a.
مقيد البال بمصالح الأمة الدينية والدنيوية.
Kaji ba? Gashi kage kuma dawowa. Yace shi zuciyarsa gabaki ɗaya ba abin da yake cikinta sai abin da idan ɗan adam ya riƙe zai sadu da Allah lafiya. Sai abin da idan ɗan adam ya riƙe shi a duniyance zai gama da duniya lafiya, ba zai taɓa yin rashin lafiya ba. Yanzu ba shi ne ya gaya wa mutane ba, gabaki ɗayan magana sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewar karka ci abinci sai kana jin yunwa, idan ka zo cin abincin kuma ka ci kaɗan, Ba yi kenan ba? An gama da rashin lafiya. To mu je.
ولكن هذا إنما يكون في بعض الأمور.
To alƙali Iyad ya ce sai dai wannan ɗin yana kasancewa a ɗan shashin lamari kaɗan kaɗan.
ويجوز في النادر.
To ta iya yiwuwa a same shi a nadiri, a cikin abin da yake ɗan kaɗan. A inni ne alƙali Iyad, duk goge nan gurin ma zai yi. Wallahi tallahi goge nan. To ina ne nadirin da ya faɗi abu kuma aka gaba haka ba ne? Ai masumi ne. Ita wannan ismar ita ce gaba da baya. Allah ne gaya masa ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu. Na ishe ka. Ni ne gaban ka, ni ne bayan ka. Ba wani ƙalubale da ya taɓa fuskanto shi bai fitar da wannan matsalar ba. Yau ga kafirai su Thomas Carlyle suna cewa shine kadai yau aka fahimci idan ya zo kafin ya sha rabin kofin shayi, in ji wannan baturan, ya ce ya gama warware matsalar duniya gaba ɗaya. Shine fa ya faɗa, kafiri ne ya faɗa. Ina ba wani nadiri malam, bai taɓa yin kuskure ba wallahi. Shine daidai kur. In ba haka ba ne Allah ba zai ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Ƙwarai.
وفيما سبيله التدقيق في حراسة الدنيا واستثمارها.
Da kuma abin da a cikinsa akwai a tafarkinsa shine zurfafawa a cikin kula da sha'anin duniya. To ko wanda suka zurfafa a cikin sha'anin duniya, billahi lazi ba su da makama sai dai su zo gurin manzon Allah ya nuna musu saitin inda za a bi. Idan suka kauce wa hanyarsa, billahi lazi ba su kai inda suke so ba. Ko kafiran duniya sun san haka. Sosai.
لا في الكثير المؤذن بالبله والغفلة.
Ba wai a cikin abu mai yawa a ce wai duk bai san wannan ba. Shi yasa ya kamata a ce su musulmai suna da wayewa malam da gane al'amura, saboda su ne kan lamari. Su ne kan lamari. Kaga ai kai ta yaya ka duba abin da abin nan wannan babban bawan Allah Mustapha Sadiq Ar-Rafi'i yake faɗa da izo bayanin al-Isra wal Mi'raj. Isra'i da Mi'raji. Kaga da izo sai ya rubuta wa'annan 'yan tambayoyi a farko. Yake cewa kaifa la yahmiluna nura lil alam wa nabiyuhum huwa al-ka'inun nuraniyul a'zam. Yace ta yaya yau wai musulmi wai su ce wai su sun yadda komai nasu shine koma baya, bayan jagoran tafiyarsu shine alka'inun nuraniyul a'zam, shine dunkulan hasken da ita ho daga fadar Allah, ya san komai ciki da bansa. Wanda dai zai ce ma min shay'in kuntu lam arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. To ya ake duk manta da wayannan abubuwa? A fa duniyan nan ne ina yi sallah raka'a biyu, ya ce a sallan nan raka'a biyu ba wai a ilmance aka karantar da ni ilimin komai ba, a'a kowane abu sai da aka kawo min shi nan gabana na ganshi, zahirinsa da cikinsa da bayansa, na san yadda yake. Wayannan abubuwan ne yan ƙanana ƙanana su ne ba a kawo masa ba har ya faɗi abin da kuma ba haka yake a cikinsu ba. Ai na malam ya ce ma hattal jannatu wan naru, har wutar jahannama har aljanna, din na san su. Na san ya ba da labarin ya ce wanda zai zama daga shi ba mai fita daga wuta, na san kowaye. Ya faɗi duk ma yadda za a yi. Sai dulujud sallallahu alaihi wasallam. Abin ne malam, hasken ne, ka san irin security light ɗin nan, idan aka haska ta, to in ka iya kallon ta dan farko farko dole ka sun koyar da kanka. Rana idan ka kura mata ido, ƙarshen ta kashe ma ido, daga nan ka makance gaba ɗaya. Sai dai ka ɗan ƙid ka kalle ta, to shi ya ninka rana ya fi sau miliyan kuma. Yasa an sa kamar za a gan shi sai a yi ƙasa da ido. Eh, zai a dinga gani, to a ɗai faɗi inda za a ɗan samu makama. Ƙwarai kuwa.
وقد تواتر بالنقل عنه صلى الله عليه وسلم من المعرفة بأمور الدنيا ودقائق مصالحها.
To kuma Ya jerantu, an samu tawaturi ta hanyar naƙali daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, an faɗi yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama aka ga fifikonsa a cikin sanin al'amuran duniya wadda ƙa'iƙe masalihiha da kuma zurfafan maslahar duniya. An samu cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗi abin da ko 'yan duniya ba za su gane wannan abin ba. Ya faɗi abin da komai shekarun da za a yi ana bincike ba za a kai ga wannan ilimin ba. Nan fa aka ce ga babban likita a ƙasar Faransa, ko a Faransa ne ko a Amerika, ya ce kurin a kira masa malamin addinin musulunci. Me yasa za a kira ma? Ya ce musulunta zan yi. To me yasa za ka musulunta? Ya ce sai na musuluntan zan yi bayani. Aka laƙana masa kalmar shahada. Ya ce to abin da ya sa na musulunta, yau shekara ta 50 ina bincike akan ilimin rayuwar ɗan jinjiri a cikin uwarsa, tun yana ɗigon maniyi har i girma har a haife shi. Littattafan da na karanta a wannan fannin ban san iyakacinsu ba. Ice amma da na duba ƙur'ani sai na ga a layi uku wanda izo da ƙur'ani ya kame karatuna na shekara 50 ɗin nan gaba ɗaya. Na karanta ya ce walaƙar halaƙanar insana min sulalatin min ɗin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin summa ja'alna nutfata alaqatan fa khalaqnal alaqata mudghatan fa khalaqnal mudghata izaman fa kasawnal izama lahman summa ansha'nahu khalqan akhar fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Yace to wannan karatu na shekara 70 an cinye shi a nan gaba ɗaya. Yace kaga da ya ce summa ja'alnahu fi qararin makin ɗin nan, ya ce ba wani littafi da ya iya wannan bayanin yadda ya kamata a faɗi mahaifan mace irin Qur'ani da ya ce summa ja'alnahu fi qararin makin. Yace duk wani gwani da ya iya bayani bai faɗi yadda za a siffanta mahaifa irin wannan kalmar ba. Yace dan haka wannan in ya faɗi magana ku haƙura kurun ku yadda. Yace in dai ya faɗi magana to Allah ne ya gaya muku. Yace wallahi ba shi yake faɗa ba, Allah ne yake faɗa wannan abubuwan. To ka gani. Kuma irin waɗannan ba za su ƙidayu ba. Koma gurin masana ilimin halayyar ɗan adam, za ka ji annabi suka kokoya, shi ya gaya musu yadda ɗan adam yake. Koma gurin masana ilimin kimiyya sama, malam, ka je ka karanci masana ilimin taurarin da masu ninkaya a cikin kogi da makaranta ilimin duwatsu, duk babu wani jagoransu a cikin wannan sai shugabanmu. To saboda haka shugaba shi ya san komai, shine limamin duniya, shine limamin lahira, sallallahu alaihi wasallam.
وسياسة فرق أهلها.
Da jagoranci na mabambantan ahalinta.
ما هو معجز في البشر.
Abinda ɗan adam sam ba zai iya da wannan ba, abin ya fi ƙarfin ɗan adam.
مما قد نبهنا عليه في باب معجزاته من هذا الكتاب.
Na daga abin da muka faɗakar a kansa tun a farko na mu'ujizozin annabi a farkon wannan littafi.
فصل.
Wannan fasali kenan.
وأما ما يعتقد في أمور أحكام البشر.
Amma abin da to a dawo kuma abin da ishafi, wato ai shi kansa wannan abin ma ai mu'jiza ce. Wa ka taɓa ganin anewa wannan bibiyar a duniya? Shi a bi shi a ɗakinsa in ya kwanta, a bi shi masallaci, a bi shi ban ɗaki, a bi shi filin yaƙi, a bi shi idan yana tare da iyalansa, ko ina so ake sai an ji an ga yaya ake yi. Kuma a ko ina shari'a ake ɗauka. Duk tafiyar ɗan adam kai masa wannan bibiyar ka gama hallakar da shi. Sai dai ka ɗebo wahala kurum, ka ɗebo abubuwan da ba su kenan ba. To shi ko gashi nan ba inda ba a bi shi ba. An bi shi yana shekara 2 gidan Nana Halimatu Sadiya. An bi shi sanda sai da Amina ta ɗauke shi ta kai shi Madina. An bi shi ko ina, an bi shi an tabbatar gaskiya ne shi.
Sallallahu alaihi wasallam. To yanzu nan kuma inda aka biyo shi a wajen hukunci yaya ike? A wajen hukunci ma masumi ne, daidai ike yi gaba ɗaya. To ko a na gani a cikin an turo kwanakin baya ƙasar wato hukumar lauyoyi ta Amerika sun fitar da wata rana ta hukuncin duniya, hukunci na lauyoyi. A duniya wane ne ya taɓa yin hukunci tun da iso ma hukunci bai taɓa kuskure ba? Suna ji suna gani sai da luju da aka bawa wannan award ɗin, shi aka bawa. Shi ne suka ce shi kaɗai ne alƙalin da bai taɓa kuskure ba, kuma duk hukuncin da iyaye daidai. To shi ne. To idan aka koma abin da shugaba yake ƙudurcewa cikin al'amura na hukunce-hukuncen mutane, shi kuma in yana hukunci ya ike hukuncinsa.
الجارية على يديه.
Wacce ta gudana a hannun shugaba sallallahu alaihi wasallama.
وقضاياهم.
Da kuma matsalolin mutane.
ومعرفة المهق من المبطل.
Ya shugaba yake wajen ɓangaren gano mai gaskiya da wanda ba mai gaskiya ba.
وعلم المصلح من المفسد.
Ya shugaba yake gano almuslihu na kirki min almufsidi daga lalatacce.
فبهذه السبيل.
To wannan to ta wannan tafarki za a gaya maka ya shugaban yake ta wannan layin.
لقوله صلى الله عليه وسلم.
To shugaba sallallahu alaihi wasallama yana cewa
إنما أنا بشر وإنكم تختصمون إلي ولعل بعضكم أن يكون ألحن بحجته من بعض فأقضي له على نحو مما أسمع.
To shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce to ta ɓangaren kotu wajen alƙalanci, to kasan shi rayuwarsa makaranta ce ta halitta gaba ɗaya. Yanzu janibin alƙalai gurinsa za su zo ya nuna musu yadda za a yi hukunci. Ka san alƙalanci tashin hankali ne. Idan ka zo shi sa sana'ar alƙalanci wuyarta kullum sai ka ɓata wa ɗan adam. Inda za ka yi hukunci kullum sai ka faranta wa ɗan adam. Wata ran ka faranta wa wannan, ka baƙanta wa wannan. Ɗaya itafi yana tsine maka, ɗaya itafi yana gode maka. To saboda haka da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo kuma zai tabbatar da yanayin jagoranci da yanayin hukunci tsakanin bayi, kuma ya san cewa rayuwar ɗan adam gabaki ɗaya kullum a haka take. Shi yasa ka je kotuna kullum a cike suke, ka je gidajen ɗaura mutane kullum a cike suke, da masu laifi da wanda aka kawo suna da gaskiyar a kawo su, da waɗanda ba su cancanta a kai su a kulle su ba. To duk gashi nan. To don haka sahibu shari'ati shi ya san gaba isan baya. To saboda haka zai nuna wa mutane ya za a yi sha'anin hukunci. To sai ya ce kuna kawo ƙara zuwa gare ni. Kullum kar a manta za ku je na cewa inna ma ana basharun, akan wannan mukamin bashariyan ne fa. Yace kuna kawo ƙara zuwa gare ni, wannan ina ƙarar wannan. Yace idan aka zo ƙa'ida sai an ji dukkan ɓangarori guda biyu. Ina mai ƙara gani, faɗi abin da aka yi maka, sai ya faɗi laifukan da aka yi masa. Ina wanda ake ƙara, kai yi magana, shi ma wanda ake ƙara yi magana sosai. To manzo Allah sai ya ce tayo ɗaya daga ciki, ko mai ƙara ko wanda ake ƙara, ya kasance ya fi iya bayani, ya fi zaƙin murya, ya fi kaifin baki, ya fi iya gwanintan magana. Ya ce idan na ɗauki abu na bashi na ce shi ne mai gaskiya, to manzo Allah ya ce kar ya sake ya karɓa in dai ya san ba shi ne da gaskiya ba. To kaga a nan shugaba yana koya wa duniya cewa idan an zo wajen hukunci a yi ƙoƙari a yi bincike mai zurfi don a gane mai gaskiya, a gane mai ƙarya. Amma shi idan a haƙƙinsa ne, In a mukaminsa ne na sayyidul wujud, to kuna zuwa zai ce kai ne mai gaskiya, kai ne makaryaci. Duk ya san masu gaskiya, ya san masu ƙarya. Wanda ya ce ya san ɗan wuta ma ya san ɗan aljanna. Sai mai gaskiya ne bai gane ba. Ya san ɗan wuta, ya san ɗan aljanna. Kai ba haka ba ma, ya ga sahabinsa za a tafi yaƙi, ya ce ya na ga ka rabu biyu, wani ɓangaren na jikinka zai fara yin awon gaba ya tafi aljanna. Aka rasa me yake nufi, ashe guntule ma hannu za a yi. Aka dawo ce ka gani hannunka ya riga ka tafi aljanna. Yanzu wannan wanda yake da wannan shine in kun zo kuna rigima zai kasa gane waye dan mai gaskiya waye mara gaskiya. Haka yake. Shine kafin a yi abu sai yi bayani. Da ya zo yana cewa mutanen Mu'tata za su tafi, ya ce to Zaidu ka karɓi tuta, kai za ka riƙe tuta ku tafi. To idan kuka tafi, ya ce idan Zaidu ya yi shahada, to ai ya yi shahada ya gama kuwa. Eh, ai magana ce yadda ka san irin maganar shugabannin ƙasashe, wani suna ko hira ake da su suka faɗa ba ya ce ya zama doka. To ballantana mai magana da haɗi yawun fada Allah. Ya ce idan an kashe ka, to a ɗau tutan nan a bawa ƙani na Ja'faru ɗan yaro. Idan shi ma ya yi shahada, to a ɗauke ta a bawa Abdullahi ɗan Rawaha. Idan shi ma ya yi shahada, to ku zaɓi wani ku bashi. Yadda i faɗi wannan, mutum ɗaya ba a saba ba wajen kisan ma, sai da aka fara kashe Zaidu. Kuma ina zaune a Madina akan mumbari, kurin ya ce Allahu Akbar, Zaidu ya yi shahada, ku tashi, ku tashi mi masa sallah. Ya koma i zauna, ana jimawa ya kuma yin kabbara, ya ce an kashe Jafaru. Ya kuma kabbara ya ce an kashe Abdullahi bin Rawaha, an kashe shi. Duk yadda ya faɗa ɗin nan, ana gida fa ana shiri za a tafi yaƙin fa, yake musu bayanin cewa in fa an je wani kai za ka ɗau tuta, amma da ana kashe ka to shi kenan sai a ba wannan. Shi ma an kashe shi to saboda shi rabbani ne. Yanzu auna kanka in kai ne aka ce da an kashe ka a ba wannan, sai za ka yi ba ni da lafiya wallahi ba zan iya tafiya ba. Kisa fa mala. Amma saboda tarbiyyar ruhi da yi musu, ya kyankyashe ruhinsu, suna da wata matafiyar da duk karatun da zaka karanta wallahi baka gano wannan gurin. Aka gane wannan ba. Shine shi domin shi rubutu baya iya rubuta hali ai. Yanzu duk abin da muke karantawa na tarihin shugaba wani abu ne kurun makama, amma ainihin halin abun wallahi tallahi ba za a iya rubuta shi ba. Sai idan ka je ka ga yadda shugaban yake tukunna, lokacin da yake hanawa yake sawa a yi, lokacin da yake kullawa yake kwancewa, to a nan zaka san cewa rubutu ya iya ƙoƙarin sa daidai. Amma akwai abin da wallahi sai dai a sallama kurum. Yace to in an kashe wannan wane ne to wanda yake da wannan da aka zo wajen hukunci, saboda ya san maslahar rayuwa da maslahar dan adam, dogo tafiya ce, sai ya nuna yadda za a dinga yin shari'a a kotu. Saboda haka ya ce kada ɗayanku ya zo ifi zaƙin baki in ɗauka shi ne mai gaskiyar, in ɗauki abin wani in bashi, in ya karɓa to ya halaka, ya halaka. Saboda haka shugaba sai bai bar mutane akan cewa da an zo ga mai gaskiya nan, da an zo ga mara gaskiya nan, a ba haka ba ne. Ya nuna cewa a yi bincike a gano mai gaskiyar, a gano mara gaskiyar.
فمن قضيت له من حق أخيه بشيء فلا يأخذ منه شيئا فإنما أقطع له قطعة من النار.
To duk wanda ne hukunci gare shi da wani abu na ɗan uwansa, ya zo wannan ya ce gona ta ce, to shi wanda ya ce gonar tasa ne ba shi da baki sosai, shi kuma wanda ije ya ƙwace masa gonar akwai baki. In dinga bayani billahi allazi la ilaha illa huwa, kakana ne aka yi kaza aka yi kaza aka yi kaza, shi kuma wannan ya kasa bayani. Aka ce to shikenan ɗauki gonar ka ce, tunda ya fi iya bayani, Ya fi kawo ƙarya da gaskiya. To shugaba ya ce in ka san ba taka bace, kar ka karɓa, kar ka karɓa. Ya ce domin duk abin da na yanko na baka na daga haƙƙin ɗan uwanka, to ba wani abu na baka ba, wutar jahannama na baka. Wutar jahannama ita na ɗauka na baka, kar ka karɓa. To kaga wannan kira ne tun daga kan alƙalai har izuwa masu ƙara, har izuwa waɗanda ake ƙara. Abu Allah a dubi gaskiya. Kuma kira ne izuwa ga lauyoyi, lauyoyi waɗanda suke ƙoƙarin gyara al'amuran waɗanda aka fi ƙarfinsu, waɗanda ba su da baki, waɗanda ba za su iya kare kansu ba, sai su je su karanci yadda wannan fanni yake don su taimakawa mai gaskiya a tabbatar masa da gaskiyarsa, don su kushe mai ƙarya a faɗar da shi kada abin nan. To don haka masu hukunci su ji wannan.
نعم.
Shugaban halitta duk gyaran da za a yi a kotu ya tabbatar da shi, ya san yadda za a yi, ya faɗi yadda za a yi. In rabon gado ne, ya faɗi yadda za a yi. Idan ƙara ce ta fili, rigima ta fili, ya faɗi yadda za a yi. Sallallahu alaihi wasallam.
حدثنا الفقيه وأبو الوليد رحمه الله. حدثنا الحسين بن محمد الحافظ. حدثنا أبو عمر. حدثنا أبو محمد. حدثنا أبو بكر. حدثنا أبو داود. حدثنا محمد بن كثير. أخبرنا سفيان عن هشام بن عروة عن أبيه عن زينب بنت أم سلمة عن أم سلمة قالت:
Daga Saida Ummu Salama ta ce,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. To ina hadisin? Tace alhadisa ga can a sama, shi aka fara faɗa.
وفي رواية الزهري
Ya zo a cikin ruwayar al-Imam az-Zuhri daga Urwatu.
فلعل بعضكم أن يكون أبلغ من بعض فأحسب أنه صادق فأقضي له.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce ta yiwu ɗaya daga cikin ku ya zama mafi balaga daga ɗayan, sai in zaci shine mai gaskiyar, sai ne hukunci gare shi, in ɗau abu in bashi. To ya ce to kar yi haka.
ويجري أحكامه صلى الله عليه وسلم على الظاهر.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana gudanar da hukunce-hukuncensa akan zahiri, bai taɓa yin hukunci akan baɗini ba, kan abin da yake a ɓoye. Shi shugaban tafiya ne. Ina nuna inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. An aiko ni ne dan in cika kyawawan ɗabi'o'i. Duk wani shari'u da izo a baya da waɗansu masu haske da waɗansu jagorori da wani ɓangare suka zo na gaskiya, amma wanda izo i cika ainihin abun sai annabi. Yanzu kaga ba sayyidina Musa jigun Hadiru ba? Hadiru alayhi salam ya kama yaro ya yanka shi. To kuma da aka zo bayani ammal gulamu, shi wannan yaron me dalilin yanka shi? Sai ce to iyayensa ne waɗanda suke mummunai, to kuma idan ya girma kafirai zai mai da su, saboda haka ba abin da ya kamata a yi irin a yanka shi, irin a yanka shi. To kaga wannan wani ɓangare ne mai zaman kansa. Shi ko shugabanmu sai izo da kamala. Duk wannan hukuncin bai kai da saura tukunna. Wannan hukuncin na annabi shine cikakke. A tsaya a tabbatar da komai tukunna, mai gaskiya a bashi gaskiyarsa, mara gaskiya a bashi rashin gaskiyarsa. To shi shugaba yana gudanar da hukunce-hukunce ala zahir saboda al'ummar da za su zo baya. Abu ne wanda rayuwar ɗan adam a cuɗanye take da kotu. Kullum ka ji rigima a kotu, ka je ka tara kotu ta cika, ta cika, ta cika, a rasa maya za a yi, gidan kurkuku ya cika, ya cika, saboda yawan ita rayuwar ɗan adam a haka take, kullum sai da masu gaskiya da marasa gaskiya. To da ka shugaba sai in nuna yadda za a yi, ya nuna yadda za a yi a hukunci.
موجب غلبات الظن بشهادة الشاهد.
Na farko, shugaba ya nuna yadda za a yi alƙalanci a kotu ta hanyar rinjayen zato ake yanke hukunci. Ta hanyar rinjayen zato. Ai aikin alƙali kenan. Alƙali ya iya dafa Ƙur'ani akan wannan ne mai gaskiya? Abu zai iya ba. A'a, rinjayen zato ne ike tabbatar da cewa wannan ɗin gaskiya ne abin da aka yi. Mujibu galabatu zanni kenan. Aha. Ta hanyar shaidan mai shaida. Kaga ai shaida za a zo a ce to kai ka ce wannan gona ta mahaifinka ce ko wannan kanti na mahaifinka ne, to ina shaida yake? Sai a je a kirawo shaidu, sai su ce eh ƙwarai ku tare da mahaifinsa muka rayu kuma mun tabbatar wannan gonar ta mahaifinsa ce, yau shekara kaza mahaifinsa yana noma ta, da shi da kaza da kaza, su ba da tarihi asalin yadda ma mahaifin ya samu gonar ga misali. To shi kenan alkali sai ya ce shi kenan ya gamsu, sai a yi hukunci, sai a bashi gonarsa. To amma fa tunda mujabu galaba ta zanni ne, ai ta iya yiwuwa kuɗi aka je aka ba su, su zo su ce billahi allazi la ilaha illa hu gonarsa ce. Suna tuno miliyan 20 da zai ba su su je su raba. Sai a shirya shaida ta shaida zur kenan. Eh, shahadatu zur. Manzo Allah ya tashi ya zauna ya ce ina muku kar ku sake ku yi shaidar zur, kar ku sake ku yi shaidar zur. Mai dinga maimaitawa ala wa shahadatu zur, ala wa shahadatu zur, shaidar ƙarya kar ka yadda. To shine shugaba duk idan ga gyara wa mutane tsarin yadda za a ji tsoron Allah a yi hukunci bisa ƙa'ida. To,
ويمين الحالف.
Da kuma rantsuwan mai rantsuwa.
ومراعاة الأشبه.
To ka gani akwai ka'idan nan da shugaba yake ake faɗa ko? Yace menene albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Malam ba ya gama da kotu ba? Duk wani mai zama a kotu ba ya koma almajiransa ba? Eh, albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Ka ce ba haka ba ne, to zo ka rantse da Allah. A tafi masallaci da yamma, duhu ya dan so mai a gaban mumbari, ka rantse billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan abin da aka faɗa ba nasa ba ne, nawa ne. Kai ta rantsuwan nan. To mun ga wasu za su shiga masallacin juma'a za a yi wannan rantsuwar. Na kira su na ce a yi haƙuri a yi sulhu, domin kun gan kuka yi rantsuwan nan idan ta hau kanku halaka za ku. To ina jin ko mara gaskiyar ne ce to a kai ne na zo mu je daga can gurin. An dai kuka yi to gawa tana nan ɗaya a cikin ku, wallahi mutuwa mutum zai yi. Ɗayan na ga ya firgita ya ji tsoro, to ina zaton shine mara gaskiyar. To shi sa sai an samu mura'atul ashbahi a yaminul halifi, sannan wa mura'atul ashbahi da kuma lura da abin da yake mafi kama, abin da yake mafi kama to da shi za a yi la'akari. Eh, da shi za a yi la'akari.
ومعرفة الإفاس والوكاء.
A ce an zo kurin ana zaune sai aka ga an yi sata, to sai aka ga gurin nan mutum biyu ne, ɗaya ɗaya shi ga rawani ma a kansa, ga carbinsa a hannunsa yana ta salati, ɗaya kuma bakinsa ya baki irin irin na shan wiwi ɗin nan, ga irin askin nan a kansa. To wane ne a shubahu da cewa shi sata? Kai ma ka sani, shine mura'atul ashbai kenan. Kafafuwa sun yi baki irin, ga irin wandan nan ya saka, ga wannan askin a kansa, shi kuma wannan yana ta jin carbinsa ma yana istighfari. To da an je yanzu ai kaga inda za a fi mai da hankali kan shi wannan bakin za a fi mai da hankali, ko ba ka ba ne? To amma mujibu galaba ta zanni ne fa, wallahi ta yi ba shi ya ɗauka ba, wannan mai rawanin ne ya ɗauka. Ƙwarai kuwa. Shine mura'atul ashbahi. Shine lokacin da aka tura wa sayyidina abin nan, sayyidina Imamu Malik, Ko abin Umar bin Abdul Aziz ne aka tura masa, ya tura wani gwamna ya ce garinmu barayi sun yawa, mun rasa yadda za mu, kawai mu dinga kama su kurin idan mun ga alamar barayi ne, ko ku a'a sai in an sami shaida. Ya ce wallahi tallahi ba za a yi haka ba, sai in an samu shaida tukunna. Ba za ka je kurin ka afkawa mutum ka kama shi ba gaira ba dalili ba, sai an ce ina abin da aka sata, eh gashi a hannunsa an kama shi da shi. Ya ce to sannan ne sannan za a yi masa hukunci. Ka duba shi sa hukunci yana da ban ta'ajibi mala. Hukunci yana ban ta'ajibi. Shi sa ba a yanke hukunci da mafi raunin in an samu rauni ko kaka. Eh, ko kaka in aka samu rauni, an ce an kama waɗansu shi guda uku, mutum biyu da mata biyu a ɗaki ɗaya, an je an kama su sun kulle ƙofa, duk kuma aka shigo aka tadda su a tuɓe. To amma ba a ga suna zinar ba, aka kama su. Ɗaya an kama shi yana zinar, ɗaya kuma baya zinar, yana zaune. Shi ne aka ce me kawo ka? Yace ni ziyara na kawo abokina. Ce to me yasa kuke la? Yace billahi lazi ni ba lalata nake ba, ba ruwan. To aka ce ya kuma ga mata mace a ciki? Yace ni da ku gana tuba riga gumi kawai nake ji, fifita nake, ba abin da yake damuna, amma wallahi ba ruwana da harkar su. To baka da ikon kuma ka ce yi yake yi, baka da iko tunda baka ga yana yi din ba, gumi yake ji yake fifitarsa. Haka ne. Wa ma'rifatul ifasi ko wal wukai, kuma sannan za a gudanar da hukunci wajen gano mai gaskiya da mai ƙarya ta hanyar gane ɗauri da kuma jaka. Eh, kuɗi ne aka zubar da su miliyan 10. To shikenan sai a zo a tambaya an yadda kuɗi waye zubar. To shikenan sai ka zo, ni ne na yadda kuɗin nan. Eh, jakar wata baƙa ce, tana da zik haka da kwaɗo a jiki a ɗaure, kuma shi kwaɗon mai ruwan zaiba ne hakan nan. To sai a duba, sai aka gani, sai a bashi a barsa. Wannan fa mujibu galaba ta zannini, ta yiwu ba tasa bace wallahi, ta yiwu ta wani ce zo ya faɗa ya karɓe masa a barsa. Ko kuma ya ga tsanda shi mai jakar yadda ita ya tafi, kuma a wani ya riga shi ɗauka, aka ji aka yi wannan, da ya ji an yi ana yin wannan shela, ya dama ya taɓa ganin jakar, kaga ya faɗa ya ce a ɗauki kayan wani a bashi. To amma ba ka da yadda za ka yi, tunda ya faɗi ɗaurin, ya faɗi yawan kuɗin, an je an duba kuma an ga haka ne, to sai ka bashi. Ƙwarai.
مع مقتضى حكمة الله في ذلك.
Tare da to amma tare da abin hukuntawar hikimar Allah a cikin wancananka.
فإنه تعالى لو شاء لأطلعه على سرائر عباده.
To ka gani da Ubangiji ya so sai ya tsinkayar da shi a bisa asiran bayin nan nasa.
ومخبآت ضمائر أمته.
Da abin ɓoyewar. To kaga yanzu nan ai kaga sai a ce lamari na Allah ne. Yanzu ka je gurin waɗanda suke binciken ma ɗan drugs ɗin nan, ai za ka ga idan kuka zo a motar ku suna leƙawa su ce ku wuce ku tafiya ku. Wani karatu na ɗan adam an gano cewar ɗan mai laifin ne, ƙwaye idansa za ta baka labari ni ne mai laifin. Wallahi karatu ne, suna ganin mai laifin da ita ho da wiwi a jaka za a fito da su a bincike a ganta kuma a ce ta wani ce. Ai da zaran mutum ya yi laifi to shi kenan, ƙwaye idansa akwai wani abu da take yi, komai masifarsa sai wannan abin ya fito. Su makarantan abin za su gane cewa wannan shine mai laifin, a kama shi. Ƙwarai kuwa. To.
فتولى الحكم بينهم بمجرد يقينه وعلمه.
To kaga shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya jibinci hukunci tsakaninsu da mujarradin yaqininsa da kuma iliminsa.
دون حاجة إلى اعتراف أو بينة أو يمين.
Kaga ba sai ya buƙaci wato furici ba ko shaida ko rantsuwa ko kuma wata shubuha da za a sa Wani hukunci hakan nan yi hukunci kan wannan.
أو شبهة.
To saboda haka sai zama manzo Allah ya nuna wa mutane cewa idan za a yi hukunci a baza ƙoƙari matuƙa gaya kan a gano mai gaskiya, a gano kuma mai ƙarya. Allah ya ba mu dacewa. Allah ya ƙara wa shugaba daraja. Allah ya ƙara wa shugaba daraja. Allah kuma ya ƙara mana sansa, ya ƙara mana imani da shi, ya ƙara mana soyayyarsa. Shehu na Shehu Ali Harazimi, Allah ya jaddada masa rahama. Saka masa na. Akwai kafin mu yi addu'a, akwai in an jima insha Allah da bayan juma'an nan da muke yi a nan, to muna da ɗaurin aure. Wannan ɗaurin aure na ƙanwata ne, 'yar halifa ce. Za a ɗaura mata aure insha Allah. Muna roƙon Ubangiji Allah ya sanya albarka a cikin dukkanin zuri'an mu baki ɗaya. Allah kuma ya ba su mazaje nagari, su kuma mazajen Allah ya ba su mataye nagari. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure. Idan an yi sallar juma'a za mu yi wannan ɗaurin aure a nan. Sannan kuma kamar yadda aka sani, gobe akwai maulidin Shehu radiyallahu anhu. Muna roƙon Ubangiji Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Duk baƙi kowa da izo daga inda ya zo lafiya, Allah ya mai da shi gida lafiya. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Akwai ɗan uwa kuma shi ma yanzu insha Allah za a yi masa addu'a, shi kuma zai kama hanya zuwa Madinatul Rasul. Muna roƙon Ubangiji shi ma yadda zai tafi ziyarar nan lafiya, Allah ya dawo mana da shi lafiya. Sannan akwai kuma ƴan uwa da suke son a yi musu addu'a, su ma Allah ya buɗa musu hanya. Ga baki ɗayan mu ma muna roƙon Ubangiji hanya ta zama mai sauƙi a gare mu wajen zuwa ziyarar manzon Allah. Allah kalamun ce mana. In ka je ziyarar duk fa wannan aikin fa, in ka shiga Madina duk ka je gaban wanda yi wannan abun. Malam, girman abun ba ƙarami ba ne. Wanda zai tafi Madina ya nufi babban fada, ya nufi babban lamari. Muna roƙon Allah ya kai shi lafiya. Malam Umar kenan daga birnin Kebbi ya zo, zai kuma kama hanya zai tafi Madinatul Rasul. Allah ya dawo mana da shi gida lafiya. Sannan muna da marasa lafiya da masu abubuwa iri-iri masu cewa a musu addu'a. Wani ga lafiyar ma amma harkokin rayuwa sun cuɗe gaba ɗaya. Muna so lifan an zo addu'a duka a yi mana addu'a. Allah ya kawo luɗufi, Allah ya kawo sauƙi, Allah ya kawo luɗufi. Duk wani abu da zai zo ya cutar da mu, ya cutar da addininmu, Allah ya mana maganinsa, Allah ya mana maganinsa. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta Fatiha hadiya ga shugaba.